Ba matsayinsa ba ne ibaccin, ya girmami ibaccin, babu baccin ne a cikin sha'aninsa. Saboda kullum koyaushe fi sha'an, a cikin gudanarwa ake da zartarwa. Inda Allah zai bacci, da duniya rikicewa za ta yi, sama da ƙasa faɗowa za ta yi, da tsayuwarsa ne sammai da ƙasai suke tsayuwa. Da ka bai taɓa yin bacci ba. Kaga ashe duk sanda ka kai bacci nakasa ce, kuma kai a gurin ka shine zaman lafiya ka ɗan gangada ɗin kai baccin. Da ka duk annabawa suna bacci, duk annabawa suna bacci, amma Allah bai taɓa yin bacci ba. Wa huwa al-hayyu alladhi yabqa, Allah shine wanzanzan sarkin da zai ci gaba da wanzuwa, wala yazul, ba zai gushe ba. Wa kullu man siwahu fanin, duk wanda ba Allah ba sai ya kare, sai ya tafi. Allah ya ce kullu man alaiha fanin, duk wanda yake ban kasa sai ya kare, sai ya mutu, sai an waye gari babu shi. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka kadai ce za ta wanzu, ma'abotin jalala da karamci. Ya ƴan uwa, wa huwa al-hayyu wahibul hayati, shine farayayyen sarkin da kyautar rayuwa yake yi. Duk duniya banda Allah babu wanda yake kyautar rayuwa. Duk kuɗin mai kuɗi baya kyautar rayuwa. Duk ƙwarewar likita baya iya kyautar rayuwa, baya iya cetar rayuwa, baya iya ba da rayuwa. Allah ne kadai yake iya ba da rayuwa. Duk duniya shi yake ba da rayuwa. Da haka kai ɗin nan wallahi duk abin da za ka yi ba za ka mutu ba sai ranar da mutuwar ka ta zo. Ko da wani zai maka alwashin zan kashe ka, maganar banza yake, ci gaba da aikinka. Maganar wofi yake. Wani boka wai za a kai masa kuɗi ya kashe wani ko ya tsubbe ya kashe wani. Ka daɗe ba kashe ba, da baka kashe ɗin ba ma Allah ya tsina maka, kuma kai za ka mutu, ni ma zan mutu. Haka aka yi wa annaba alkawari, za ka mutu, su ma masu yi maka alwashin mutuwar za su mutu. Da haka akan wannan da'awar ba ma tsoron kowa, kuma ba za mu janye ga abin da muka san shine gaskiya, shine muradin Allah da muradin manzon Allah ba. Ba ranar da wani ya isa ya tsorata mu mu ja da baya da wannan da'awar. Ba wani ɗagutu ko zindiki da zindiƙancinsa zai hana mu fito mu faɗi gaskiya a kansa. Wallahi ƙarya uwarsa take. Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma masoyin Allah ne, zaɓaɓɓen Allah ne, fiyayye ne a cikin halittar Allah. Allah bai taɓa yin mai daraja kamar manzon Allah ba. Wannan ita ce aƙidar mu, wannan shine ra'ayin mu, wannan shine logon mu, wannan da statement ɗin nan aka san mu mu Ahlus sunna. Ba ma jin akwai wani ɗan adam komai matsayinsa da ya kai annabi. Muna girmama takalmin annabi, muna girmama gashin da ya fita daga jikin annabi, muna girmama yawun annabi, muna girmama majinar annabi, muna ganin majina ce da ta cancanta a shafa ta a jiki, haka sahabbansa suka yi. Yawunsa yawu ne da za a sha a waraka, gashinsa tsoma shi ake a ruwa a sha a wanke daga cuta. Banda annabi ko gashin sai da na Abubakar ba za ka sa a ruwa ka sha ba. Ballantana malaminka ko shehinka ko wani wanda kai imani da shi, wanda kai ka yarda da shi, wanda a kansa kake kage, kake shari, kake makirci, kake rubda ciki akan bata. Kai ka dai yi asara wallahi. Mai yin rubda ciki akan bata, ka dai yi asara wallahi. Makahon da ya kasa gane gaskiya, ka dai yi asara. Doɗaɗɗen da kunnuwansa ba sa iya sauraron gaskiya su aiki, ka yi asara. Baiban da harshensa baya iya furta gaskiya, sai dai ya kazafi, sai dai ya ƙarya, sai dai ya nufi malaman da suke yada gaskiya da sharri don ya ɓata sunansu ko ya ɓata bakin jininsu. Kazafi cewa wai mutum ya zagi annabi don ƙarya, don ƙage, don sharri, saboda kun mai da faɗan zagin annabin a harshenku abu ne mai sauƙi. Banda a cikin ku ake samun wanda yake cewa wai annabin ma kankani ne da wannan lafazin. Wallahi a cikin ku aka samu wanda yake cewa ko da annabin ya ce mu bari ba za mu bari ba. Allah ya tsina wa aƙidar da ta koyar da wannan abun. قال سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وهو الحي واهب الحياة خلق الموت شيء halicci mutuwa wal hayata da rayuwa, yuhyi wa yumit, shi ke rayawa shi ke kashewa, yuhyi al-arda ba'da mautiha, in ƙasa ta mutu ta bushe tsirrai ba sa iya fitowa, shi ke kwarara mata ruwa sai ta rayu ta ci gaba da ba da tsirrai. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Allah shine wanda ya tsagar da tsiri daga cikin ƙasa ya fito na masara ko dawa ko gero. Inna Allaha faliqul habbi, Allah shine wanda ya halicci shi tsirin. Duk malaman tafsiri sun bar wayannan.
Ko ka fassara da tsagawa, ko ka fassara da shi ya halitta, duka biyun aikin Allah ne. Duka biyun malamai sun fassara kuma sun yadda yare na Larabci yana karɓar ita wannan ma'anonin guda biyu. Wannawa da ƙwayar dabino, ƙwayar dabino da take fitowa daga zangarniyarsa. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah shine wanda yake fitar da rayayye daga jikin matacce. Ya mutu din Allah ya fitar da shi, banda Allah ba wanda ya isa yi haka a duk duniya, ba a taba gani ba. Wa mukhrijul mayyiti minal hayy shine wanda yake fitar da wanda yake matacce daga rayayye, bayan ya fitar da wanda ba a ga wannan daga cikin su ba. Bayan an zo daidai nan cikin bayani, sai Allah ya wata izza da jalala da buwaya, sai ce zalikumullahu, wannan shine Allah mahaliccin waɗannan halittar. Wannan shine Allah wanda ya haka. Ku gawo wani wanda zai iya haka wanda ba Allah ba, yana ina? Babu. Fa anna tufakun, to da me za ku ƙaryata? Haka wasu malaman tafsiri daga cikin sahabbai suka faɗa. Fa anna tufakun, to me za ku ƙaryata kenan? Fa anna tufakun, to menene abin da hankulan ku ba su iya ganewa ba? Fa anna tufakun, malamai suka ce a to me yasa kuke kaucewa gaskiya? Ga ta kun ganta baro baro, kuke karkata zuwa ga bata. Duk wannan akwal ɗin guda uku babu wanda malaman tafsiri ba su faɗa ba. Ya ƴan uwa, Allah fa shine rayayyen sarkin da baya mutuwa, shi kadai ne Ubangiji na gaskiya. Duk wanda ba Allah ba, da'awarsa na allantaka bata ce, ƙarya ike yi, ƙarya ike. Tun daga kan Fir'auna da ya ce bai yadda ma da abota wani Allah ba in ba shi ba, zuwa ga Namarud, zuwa ga duk wani la'ananne tsinanne da aka yi, har zuwa ga 'yan kucuku baman da suke yin da'awar allantaka, kakaf ɗinsu maƙaryata ne, kaf ɗinsu ɓatattu ne, dukkaninsu doɗaɗɗu ne, wagilai ne, kaskantattu ne, matsiyata ne, ba sa mallakar komai daga cikin haƙƙin Allah. Allah ba shine al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ƴan uwa, wannan shine abin da kake bautawa. Iz kaifa yakunu al-ilahu na'iman, abin da zai baka mamaki, ai to yaya za a ce wannan Allah ne kuma yana bacci? Aw maridan, ko a same shi gashi wai Allah ne amma bai da lafiya. Ta yaya za a samu Allah wata rana kuma a ce wai ya mutu? Abubuwan nan guda uku ba wanda baya samun dan adam. Ka same shi wata ran yana bacci, ko baya da lafiya, ko ka same shi cikin rauni da kasa da gajiyawa, ko ka same shi ma ya mutu baya duniyar gaba ɗaya. Ubangiji kuma ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa. Allah ce ni ne rayayye wanzaje, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai ni. Fada'uhu, ku roki Allah din ku bauta masa, mukhlisina lahu din, kuna masu tsantsanta ɗai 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 ɗayanta addinin kadai zuwa ga shi Allah ɗin. Sai Allah ya ziga kansa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu gaba ɗaya. Kullu ilahin, duk wani wanda ake bautawa, dunallah, wanda ba Allah ba, kana adaman, dafa babu shi, Allah ya samar da shi. Kana mayitan, da matacce ne, Allah ne ya raya shi. Fa ahayahu Allah, Allah ya bashi aran rayuwa. Fa kaifa yakunu man qaharahu al-maut, to ta yaya wanda mutuwa ta fi shi ƙarfi da iko za ta danne shi ya zama kuma shine abun bauta? Kullu ilahin ubida dunallah, duk wanda aka bautawa dunallahi, wanda ba Allah ba, fala yamliku li nafsihi wala li ghairihi mautan wala hayatan wala nushura. Ku sani baya iya mallaka wa kansa abubuwa kamar haka. Mautan, ya kashe wani, bai isa ba wallahi. Wa zai iya ara wani rayuwa ba, domin baya da ita. Wala nushuran, haka kuma ba zai iya tada mutane na da gobe kiyama ba. Shi baya mallaka a karan kansa, sannan baya iya mallaka wa wani dan ba haƙƙinsa ba ne, baya da iko. Ubangiji ya ce wallazina yad'una min dunillah, wa'anda suke kira sabanin Allah koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ya ce ba su taba halittar komai ba. Duk wanda ka san an taba bautawa a duniya, ko tsakuwa bai taba samarwa ba, ko kuda, ko fiffiken kuda. Wa hum yukhlaquna, su din samar da su Allah ya halicce su. Amwatun, amwatun, matattu ne, ghairu ahya, ba wa'anda suke rayayyu ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kai ba ma su san yaushe za a tashe su ba, ba ma su san yaushe alkiyama za ta tsaya ba. Da za ka tsiye su ba su da labarin wannan, kuma wallahi ba za su iya gaya maka komai akan haka ba. Jahilan banza, jahilan wofi. Haka Allah ya musu gori a wannan ayar.
Kai Allah ma ya wasafta su ya ce wala yamlikuna darran wala yamlikuna li anfusihim darran, a karan kansu ma ba za su iya cutar da wani ko su cutar da kansu, wala naf'an, haka ba za su iya amfanar da kansu ba, wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, ba sa iya mallakar mutuwa ko rayuwa ko kuma su tada wanda ya mutu ko su tashi alkiyama. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne mai yin kyautar rayuwa, shi kaɗai ne, shi ya halicci mutuwa, shi ke rayawa, shi ne kai kashewa. Istahaqqa wahdahu an yakuna ilahal haq, shi kaɗai ne ya cancanta ya zama uban abun bautawa na gaskiya, banda shi ba wanda ya cancanta. Istahaqqa wahdahu an yakhda'a lahu al-khalq, shi kaɗai ne ya kamata dukkanin halittu su kaskantar da kansu a gaban Allah, su sujjada, su tumurmusa hancinsu suna bautawa Allah. Kalli dai matsayin irin na shugaban halitta Annabi Muhammad, amma faɗuwa yake yana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Sujjada yake yana sa goshinsa da hancinsa gaban Allah, yana Allah kai ne tsarki ya tabbata a gare ka, a'la wanda kake saman komai da kowa. To sai kuma waye kai? Kai fa ba kureshe ba ne, ba ma ba kureshe ba ne, dan ajami ne kai, baki kawai, wani baki jahili sai ya zo ya ce wai kowa ma Allah ne, jahili da kiki mala. Kawai wani ya zo ya kirkiri maganganu na banza ya zo ya yada a cikin al'umma wai da sunan yana tallan addininsa. Saboda Najeriya kwata-kwata babu gata, addini komai akan iya ɗan yi masa ɗan subsidy ko a yi masa ɗan wani tsari, amma addini kwata-kwata baya da gata. Kowace gubar aƙida idan mutum ya zo sai ya faɗa da sunan wai abin da ya karanta kenan ko ya fahimta, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzan Allah. A wani lokacin su faɗi maganganu masu nauyi akan Allah da manzan Allah, amma mutane ba za su damu da wannan ba. Sai wanda yake tsarkake al'umma, yake tsaftace ta, shine wanda za a dinga kai wa hari. Kai mai kai harin, ka daɗe baka kai harin ba, wallahi ka daɗe baka kai harin ba. A nan fa, a nan duk ga kaza kasai nan barkatai na mutanen da suke ce idan Allah ya barna a cikin Alkur'ani mu ne muke masa gyara. Shehi ne ba na ɗariƙa ya faɗi wannan ƙasar ɗin yana nan yana yawo, wai ba a je an ce wannan ya zagi Allah, wannan fa Allah bai zaga. Wai idan Allah ya barna ga ƙasar ɗin nan yana yawo, ba mu taba jin wani tsinannen malami ya fito ya sa wannan ƙasar ɗin ya yi masa raga-raga sai ya ce a ai a kau da kai, wai jahili ne wannan wanda ya wannan maganar jahili ne. Allah fa aka gaya wannan maganar ba, wai in Allah da kansa ba, Allah fa al'adu as-samad, wanda Qur'anin cewa ya la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, Qur'anin sa maganar sa ma bata ba za ta iya shiga ciki ba, amma kai tsaye ya zo ya karyata Qur'anin, ya karyata ubangijin Alqur'anin a kai tsaye. Wannan maganar kuma zagi ce zuwa ga annabi kenan, annabi ya zo da abin da barna ce a cikinsa. Su yau wa'annan jahilan masu wannan aƙida su ne suke gyara abin da yake cikin Alƙur'ani. Yana nan bidiyon yana nan, al'amarin ba wai da ɗaɗɗe ba ne, ba wani nisa ya ba, yana nan tsakaninmu. Mutanen da suke da da'awar cewa yau da annabi da za ka tsaya a gaban shehinka Annabi Muhammad ya zo, in ka kula Annabi Muhammad kai laifi, sai dai ka kula da shehinka kai masa hidima ka watsar da annabin a gefe. Wayannan masu wanda a cikin su ake samun wannan aƙidar tsinannu matsiyata, su ne yau za su zo cikin mu ne makiya Annabi Muhammad. Masu wannan aƙidar mu za su kalla su ce makiya annabi, ta ina muka zama makiya annabi? Hudubobinmu da bayananmu kullum matsayin manzon Allah suke faɗa. Duniya ku shaida muna yaɗawa, duk duniya ba mu da wani mutum da muke so muke ƙauna muka ce a kwaikwayi rayuwarsa sau da ƙafa sai shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In har ba ma san annabi, ya Allah ka kunyata mu ka daidaita mu. In muna san annabi, Allah ka ɗaukaka darajar mu, ka ci gaba da yaɗa kimar mu a cikin mutane. Allah tsakanin mu da su makiya annabi, Allah ka tsine masa albarka, Allah ka wargatsa shi ka tarwatsa tunaninsa. Dole ba dawa faɗa mutane gaskiya, lokaci yayi da za a daina boye-boyen magana ta gaskiya, a daina fakewa da irin wannan, a dinga nuna almajirai wanda ba su karanta komai ba mu makiya manzon Allah ne. Ba wata kalma da ta fi min ciwo kamar mutum ya kalli mutum iri na ko wanda yake da'awa akan tsarin da nake kai a ce masa wai makiyin annabi.
Makiyin annabi fa, da safe mu karanta Qur'ani, da rana mu karanta Qur'ani, in mun zo majalisin mu mu karanta da hadisan manzon Allah. Mun sauke Riyadu, mun sauke Umda, mun sauke kaza, mun karanta littattafan aqida, mun karanta sira, mun karanta tauhidi. Yanzu ka kalli mutum irin Malam Jafar da ya karanta Qur'ani daga bango har ƙarshe, ya sake dawowa ya yi littattafai. Ka kalli mutum irin Dr. Ahmad Bamba da ya sauke littattafan nan a sifika gaba ɗaya, kutubu sitta da ɗori, yana yaban annabi, yana ziga annabi a cikinsu. Ka kalli mutum irin Dr. Sani, ka kalli mutum irin Dr. Bashir, ka kalli mutum irin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ka kalli irin Dr. Idris Dutsen Tanshi, limami na aƙida, na jagora na bayaninta. Wai dukka ce wa'annan makiyan annabi ne, to su waye kuma masoya manzon Allah? A garin nan fa wani malami ya ce ya je ya yi mafarki ya ga aljanna, ya shiga aljannar, zai shiga ma ya ce a Allah ni ba zan shiga ba har sai an nuna min ta sarki. Ya dawo. A garin nan fa aka samu wanda ya ce yana rubuta Allah wasiƙa. A garin nan fa aka samu wanda ya ce cewa ya ma fa Allah zuro hannunsa zai ɗau wasiƙar. Ka rubuta Allah, kamar da Allah wani jiki, kamar da Allah mutum irinka. A garin nan fa wani kawai ya zo ya ce yanzu wata kasuwa ma ake ci, la'ananniyar kasuwa, so ake a nuna mutane Bukhari da Muslim ma ba malamai ba ne a wannan al'ummar ba. Kawai wani da ya sha ƙwaya, dama bugagge ne, iya bugagge, kawai sai ya ce ai a nan unguwarsu, nan haka dai, nan ƙauyensu, nan aka samu wanda wai ya fi Bukhari ma da Muslim ilimi, saboda bai ma san waye Bukhari da Muslim ba. Wallahi sai da i wannan maganar na tabbatar, to ai an ce boka, boka ne ma dai ba an ce ba. To ya za a yi boka ya san darajar Bukhari da Muslim? Wai Bukhari da Muslim ake gaya wannan maganar. Subhanallah. Na rantse da Allah, da magabatan da suka yi almajiranta a gaban waɗannan malaman yau za su zo su ji irin wannan maganar, ita kaɗai ta isa da sumar da su. Wani ma da ya kafa bidiyo ɗura wa iyayen Bukhari da Muslim ɗin ashar ya kai tsaye, ashar ta bala'i. Kuma wannan ita ce aƙidar da dama Abdul Jabbar yake so ta wanzu. To idan kuma ka kalli wannan aƙidar, su huɗu ne, su huɗu ne. Jagoran rushe hadisan annabi a tarihi dama 'yan shi'a ne. Ba abin da suke so sai su ɗauki hadisin da ya daidai da adifarsu, ko ya bayani akan abin da suke so sai su ce shine daidai. Wanda bai daidai da adifarsu ba sai su rushe su lalata shi. Idan ba ku yarda da ni ba, ku koma ku tuntuɓi malaman Tijjaniya na farko na ƙwarai. Akwai malaman Tijjaniya mutanen kirki na da, ba sai an je ga ko'ina ba. Ɗauki wani mawaƙi da ake cewa Muntari Magashi, ka je kawai ka saurari waƙoƙinsa guda biyu. Na farko, ya khulafa ashabu Muhammadu ko na riƙa, ka ji yanda ya ragargaje 'yan shi'a. Jibi ɗaya waƙar tasa da ya ce an kun ji kunya an gane asirin ku mal'unai, wanda ya tsine wa 'yan shi'a daga alifin zuwa ya'un. Ɗau wa'annan waƙoƙin kaɗai guda biyu sun ishe ka. A cikin wannan waƙoƙin yake bayanin cewa aƙidar shi'a shine ƙin yarda da hadisan Bukhari da Muslim. A waƙar ta sai faɗi wannan. Ɗan Tijjaniya masu hankali na farko, wayayyu daga cikinsu, ba sa yadda a taɓa Bukhari da Muslim, saboda sun san menene Bukhari, sun san menene Muslim, kuma sun karanta, sun san me ya faru. Amma yau an ba da ƙofar a zagi Bukhari da Muslim, bal ma a nuna ma ba malamai ba ne ba. Nan gaba kaɗan shi da kansa ma zai iya zuwa nan gaba ya ce muku wallahi tallahi ya fi Bukhari da Muslim ilimi. Muna nan, kuna nan, muna rayuwa, wata rana za su faɗa haka. Kuma wannan kaso na farko kenan 'yan shi'a. Kaso na biyu da suka yi alliance a wannan aƙidar, 'yan ƙur'ani yanzu su ake taya fada. 'Yan ƙur'ani yanzu su ake taya fada, wanda su hadisan ne ma gaba ɗaya ba su ma yadda da shi ba. Ba ma wani hadisi ƙwaya ɗaya su da suka yadda da shi. Kawai sun ɗauki annabi tun da ya zo kawai da ya buɗe baki sai dai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In ya shiru ya yi shiru, amma in dai zai buɗe baki ya matarsa magana sai dai ya jawo mata ayar Qur'ani. In zai wa sahabi magana sai dai ya jawo ayar Qur'ani. Daga nan sai dai kuma fa'i gum wa'anda suka mai da annabi baya da ikon yin bayani. To aqidun su ɗaya, wayancan suna rushe hadisan Bukhari da Muslim da duk hadisan da ya saba wa aqidar su. Sai na biyu, na ukun su masu ɗaukan hadisin da adifarsu su kuma, wanda wani shahararren profesan su da ya fito shi ma aka yi bayani.
Sai su ce ma da hadisin da ya taba janibin annabi. A yanzu akwai hadisin da zai taba janibin annabi, hadisin annabi? A gaskiya ƙarya kake yi, kowa ya kai kayi ƙarya. In dai hadisi ya tabbata, wallahi bai taba daraja annabi ba, sai dai ya nuna kimar annabi. In dai hadisi ya inganta, kuma na rantse da Allah, kaf cikin Bukhari da Muslim babu hadisin da ya taba kimar annabi. Bukhari baya iya rubuta hadisi sai yayi alwala, yayi sallah, yayi nafila, ya roki Allah, sannan yake rubuta maganar manzon Allah. Duk hadisi da ya ɗiga a cikin littafinsa, kafin ya ɗigo wannan hadisan sai da ya wannan aikin. Sai da ya wannan aikin. Ballantana Imam Muslim ɗalibinsa. Wayannan malamai ne da duniya ta yadda masu tawadu'u ne, masu tsoron Allah ne, sun yi ikhlasi a cikin aikin su. Kai jama'a, muna da tambaya. Wai wannan hadisan ba magana ake ta shekara 1000 da ɗaruruwa zuwa yau ba. Duk karnin da hadisan nan suka keto, babu wanda ya gane an taɓa mutuncin annabi sai wayannan mutane suke ganowa. Kuma sai Allah ya bar littattafan a ci gaba da ɗab'in su, ana yada su, ana siyan su. Abin ma da zai baka haushi, galibin fa masu wannan magana wallahi duk da hadisan a gidansu, duk da akwai hadisan a cikin durowoyinsu. To sai in tambaye ka, kai da ƙiƙi jaki, yaya kake da kwan littafin da yake zagin annabi a cikin durowarka? Ashe ba zagin annabin ba ne a ciki, tsinan ne so kake kai wasu kazafi da shairi. A wallahi ba zan iya ajiye littafin da ya zagi annabi a gidana ba. Ba ko na jin akwai wani mai hankali a cikin ku da zai yadda ya ajiye littafin da akwai zagin annabi a cikinsa. Kowane littafi ne za mu yi watsi da shi, mu yi bikin ƙone shi a kan titi, kowa ya gani, ma dama zagin annabi ne a cikinsa. To amma ka ji munafukai, malamanku sun sai littattafan sun totse, munafukai almajiranku suna ci gaba da siya, kuma kuna siya, sannan kuma ku kai malamanku ma suna karantar da shi a majalisansu, amma sai ku ce wai an zagi annabi a ciki. To wai waye ma zagi annabi? To akalla sai su ce Bukhari ya rawaito, kaga kenan ba Bukhari ne ya zagin ba, shi rawaito waye. Sai su ce Anas ne. Anas fa shi ya fito ya gaya wa duniya kamar yadda muka faɗa, ya ce lokacin da annabi ya zo Madina komai komai haske yayi, da ya bar duniya ta yi duhu. Anas ne ya fito ya ce ba a taɓa yin mai ƙarfi kamar manzon Allah ba. Anas ne ya zo ya ce ba a taɓa yin mai kirki kamar manzon Allah ba, ko rana ɗaya bai taɓa ce mun uffan ba. Ya ce shekara 9 da wani abu ko 10 na masa hidima, amma bai taɓa ce mun uffan ba, saboda kirkinsa da matsayinsa. Anas ne ya ce kai na rantse da Allah ban taɓa san wani abu kamar manzon Allah ba. Kuma duk yana cikin fa Bukharin, yana ba cikin Muslim din, yana ba cikin littattafan da ake karanta, amma sai a tsallake yabo da alkhairin da Anas ya rawaito, sai a je a yi tawilin wani abu da kila wanda bai san larabci ba zai iya bashi wata ma'ana. Kamar annabi, wata mata ta zo ta ce tana da buƙatar a gurinsa, sai a fassara wai buƙata shine wai jima'i. Buƙata fa wai shine jima'i. Wai irin wannan bayanan fa aka ɗauka ba ake zagin Ahlus sunna, dan sun zo sun bawa annabi kariya, sun ce ƙarya ake. Alhaja a nan ba ta nufin sex, alhaja a nan ba ta nufin jima'i, buƙata ta yau da gobe ko wata damuwa da za a warware mata ake nufi. Sai a zo a canja, wai kuma wannan mutane yau suke zagin Ahlus sunna akai da ire-iren irin wannan fassara, wanda kai in an fassara ma da za mu zo ni da kai ka tambaye ni, sai mu fassara hadisin mu wuce, ba kai ƙwaƙwalwa kama bata kama illa ba sai dai yabo. Amma saboda yawan rayuwa ake a social media, kowane banza kowane dakiki kawai sai ya ɗauki abin da yake so ya yaɗa san da yake so. Allah ya kare mu da ya tsare mu. Ya ƴan uwa, Allah shi ya cancanta a bauta, a kaskantar da kai a gabansa shi kadai, a yi masa da'a. Shine rayayyen sarkin da baya mutuwa, shi kadai ake dogara zuwa gare shi, shi kadai ake mai da al'amari zuwa gare shi. Ya ƴan uwa, ta yaya za a yi ma ka je ka dogara ko ka ɗan fari da abin halitta irin ka wanda bacci yakan rinjaye shi, mutuwa takan zuwa ta yi wub da shi ta kashe shi? Allah da kansa ya ce wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. In za ku dogara, in za ku mai da al'amarin ku zuwa ga wani, kar ku mai da shi kan kowa, ku mai da shi zuwa ga rayayyen sarkin da baya mutuwa, shine Allah. Annabi Muhammad ya nuna haka, domin idan zai addu'o'insa da Allah ɗin yake koma ya tawassali da kuma wa'annan sunaye, sai ya ce antal hayyul ladhi la yamutu, kai ne rayayyen sarkin da baka mutuwa, wal jinnu wal insu yamutuna, da aljanu da mutane mutuwa suke yi.
Ƴan uwa, zuwa ga Allah muke dogara, zuwa ga Allah rayayyen sarki muke bauta, shine ya mallaki rayuwarmu da mutuwarmu. Banda Allah ba wanda ya mallaki ko da minti ko sakan na rayuwarmu, baya da ikon cire ta daga cikin ruhinmu ko gangar jikinmu. Shi kadai ne yake raba rubuta wa ɗan adam adadin shekarun da zai, shi kadai yake rage su a hankali a hankali har tsufa ya riski mutum har zuwa ga mutuwa. Ya ƴan uwa, ba wanda duk irin kuma yanda ɗan adam ya mallaki sababin da zai iya kashe ka, wallahi ba zai iya kashe ka ba sai Allah ya yi. Duk irin yanda ɗan adam ya mallaki sababi, mu kaddara mu ce ƙarfin mulki, ƙarfin soja, ƙarfin makami, ƙarfin nukiliya, duk gashi yana da su, wallahi bai sai kashe ka ba, wallahi ba zai kuma iya kashe ka ba. Kai haɗa masa ma ka ce yana da ƙwanji da wanji na jiki, wallahi ba yanda zai da kai, saboda ba nasa ba ne, ba mallakinsa ba ne, ba mallakinsa ba ne. Kuda ma in aka sallada a kansa sai ya kashe shi. Sauro in aka sallada sai ya shiga hancin sai ya rikita masa lissafi ya kashe shi mudus. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, annabi Muhammad yana cewa khalaqallahu kullu nafsin, Allah ne ya halicci kowace rai, wa kataba hayataha wa rizqaha, ya kuma rubuta mata rayuwarta da arzikinta da abin da zai same ta. Musulmai sukan fita don jihadi su tabbatar su ƙi guduwa saboda imaninsu, saboda sun tabbatar wannan rayuwar Allah kaɗai ne ya mallake ta. Ba kwa yin mamaki yanda sahabbai suke kutsawa cikin mutuwa, ana yaƙi sahabiyar riskar da kansa. A ku duba mana Bara ibn Malik, Bara subhanallah, dan uwan Anas din ne da ake magana, Anas dan Malik, Bara ibn Malik, ka duba waye Bara, mai kashi ɗaya. Sai da Umar ya ce kar ku dinga bashi kula da runduna, saboda shi gidauniya ne na mutuwa, baya tsoron a mutu, saboda ya san Allah ne kawai ke mallakar mutuwa. In an zo yaƙi fa, inda jigajigan fasikai fitattun arna fusatattu, shi kawai nan yake hari. Sai ce ina wanda ya yadda a tafi a mutu, sai ya ɗebi sabai ya ce ku zo mu kutsa nan. Idan ya danna kuma baya baya sai ya kai ƙarshe ya dawo. Kai da bala'i ya bala'i ma za a haura katangar Musailamatul Kazzab, mutane suna razani lokacin Khalid bin Walid cewa ya ajera takobi ko ma suna, ya zo ya hau aka wullashe shi kadai ya dira cikin gidan gonar, ya sa hannu ya zare sakata, musulmai suka faɗo cikin gidan gonar. Kai tsabar tauhidi da yadda da Allah, kuma mustajabud da'awa ne, in ya roki Allah Allah amsa masa yake yi. Da yaƙi ya zo yaƙi, an kashe ya ga an je an dawo bai mutu ba, kawai sai ya tsaya ya ce Allah ina gaya maka wallahi yau sai ka kashe ni, sai na yi shahada yau da in mutu. Wanda sun san waye Allah, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me a gaba da Allah? Allazi khalaqal mauta wal hayata, me faru? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan ayoyin fa da kuke gani su suke caja tunaninmu da kwakwalwarmu, ba wai fin wani muka da wani abu ba, yadda da su yasa ba ma tsoron kowane irin fasiki mujrimi. Abin da yau kai in ka faɗa sai ka dinga jin tsoron za a turo ma fatalwa, ko za a kashe ka, ko za a yi ma tsafi. Mu yanzu za mu faɗa kuma mu je mu dawo juma'a mai zuwa mu ƙara yin huɗu ba da lafiya da ƙarfi a jikinmu. In mun mutu lokaci ne, an jiman nan Allah ya rubuta sai mu mutu, sai me lokaci ne yayi. Amma tsafin wane ko ƙaryar wane wallahi ba ta samu mutu ba. Muna da Allah din wani ya kashe mu, waye shi? Khalid bin Walid ba cewa kai can ka Khalid, sai ya duba duk jikinsa babu inda babu sara, sai ya ce ba irin kwaɗayin da ban yi ba in mutu a fagen daga, yanzu Khalid kai ne zaka mutu akan shimfiɗa, kai to kayi abun kunya. Yana ganin abun kunya ne ma yau irinsa Khalid bin Walid ba wani haɗari ko wani guri da ake ƙulla ƙugiya ta bala'in yaƙi wanda bai je gurin ya tsaya ba, amma kuma sai ya dawo gida lafiya kalau. Har jinya ta kama shi, shi a iya zatansa ya riga ya sallama a yaƙi zai mutu, amma sai ga Khalid ya mutu akan shimfiɗa. Kaito yake wa kansa wai ya mutu a gida. Amr bin Jamuh gurgu ne, ya zo ya samu annabi za a fita yaƙi, ya ce ya ma'aikin Allah, ni dai gani gurgu ne, in na mutu a fagen da, idan na shiga yaƙin nan na mutu, zan taka kafafuwa na guda biyu a gidan aljanna. Annabi ya ce tabbas babu gurgu a aljanna, da kafafunka guda biyu za ka yawo a gidan aljanna. Ya ce to zan shiga ba zan dawo ba sai na yi shahada.
Haka ko ya samu shahada, Allah ya datar da shi lokaci yayi. Annabi yana zuwa kan gawarsa ya ce wallahi gashi nan yanzu haka ina ganin sa a gidan aljanna, yana tsalle da kafafunsa guda biyu, Allah ya cika masa alkawari. Menene? Akramakallah, dole fa ka mutu fa. Ba fa yanda za a yi fa mu rayu fa mu wanzu fa. Da haka duk aikin da yake gaban mu Ahlus sunna, kada gwiwa ku ta sare ko ku tsorata. Wannan huɗu ba ma'anarta shine ƙarfafa gwiwa zuwa ga Ahlus sunna. Kada ku ja da baya dan tsoron dan adam, baya mallakar rayuwa ko arziki ko abin da zai same ku sai abin da Allah ya rubuta mana. Labari na ƙarshe ƙarshe saboda lokaci dole in datse hudubar, amma zan datse ta da wannan labarin, shine labarin wannan yaro da mutanen Ashabul Ukhdud, wanda wani sarki yake da'awar shi Allah ne. Yaron ya ce ƙarya kake, kai ba Allah ba ne ba. Sarkin sai ya nemo wasu fadawansa majiya ƙarfi, ya sa aka kama wannan yaron aka hau saman dutse da shi. Ya ce in kuka je ku tunkuɗo shi. Da aka je Allah sai halaka fadawan, shi kuma yaron ya sauko ya dawo, ya ɗaga kansa a gaban sarki ya ce gani na dawo ban mutu ba. Sarki ya sake ƙirƙira wasu zabaniyawa, ya ce ku je ku je ba shi a ruwa ku dulmiya shi ya mutu. Ana zuwa ruwan Allah ya zubar da su a ruwan suka mutu. Ya tako ruwan ya dawo ya zo gaban sarki ya ce ka ganni dai, wanda yake rayawar bai karɓa ba, kai kuma baka rayawa baka kashewa. Sarkin ya damu ya ce kai ina rundunar da suke da hadari na haɗa ka da su don su kashe ka ne? Ya ce Allah ya isar mun a kansu, ya halaka su sun mutu, ni kuma ya bani rayuwa na dawo, kai baka isa ka kashe ni ba. Saboda me? Allah shi yake ba da rayuwa, shi yake wanzarwa, babu wani mai wanzarwa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi yasa Allah ya wata magana ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru, ya ku wanda kuka imani kar ku kasance kamar waɗanda suka kafirce wa Allah. Wa qalu, su waɗannan kafirai munafikai sai suka ce li ikhwanihim, suka ce wa ƴan uwansu munafikai, idza darabu fil ard, in za su tafiya a ban ƙasa ko kuma suka shiga yaƙi, sai su ce o au kanu guzzan, suka shiga yaƙi sai su ce law kanu inda na mamatu, da ba su je wannan yaƙin ba da ba za su mutu ba, da ba su yi wannan tafiyar da muka hana su ba, adarinta ne yasa suka mutu, shiga yaƙin da suka yi dama munafikai ne shi yasa suka mutu. Wa ma qutilu, da ba a kashe su ba. Allah ya sanya munafikan suke faɗar wannan akan ƴan uwansu, li yaj'ala Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim, dan Allah ya ƙara sa wani bakin ciki a zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ke rayawa ke kashewa, wallahu bima ta'maluna basir, game da abin da kuke aikatawa Allah shine yake da cikakken ilimi da basira akan sa. Ya ƴan uwa, shi mumini ya san rayuwarsa ta Allah ce, ya san ba wanda zai kashe shi sai Allah. Shi yasa Annabi Muhammad ya shelanta haka, ya bayyana haka a lokacin da yake farkawa daga bacci zai fara sabuwar rayuwa, ko kuma a sanda zai kwanta ya tafi zuwa ga bacci, sai ya zamanto abin da yake nuna wa duniya rayuwarsa ta Allah ce, mutuwarsa ta Allah ce. Idan ya wayi gari sai ce Allahumma bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushuru. Ma'ana Allah zuwa gare ka muka wayi gari, zuwa gare ka za mu yammaci, zo da kai muke rayuwa, in babu kai ba za mu rayu ba, da kai ne za mu mutu, ba wanda zai kashe mu in ba kai ba, kai za ka tashe mu a ƙarshe. Idan kuma ya zo zai kwanta sai ya ce Allahumma bismika ahya wa amut, Allah da sunanka fa nake rayuwa, da sunanka kuma zan za a karɓi raina. Ya ƴan uwa, ba mai mallakar rayuwarmu ko mutuwarmu da ke gangar jiki da wanda za ta zo gangar jikinmu ta zare rayukanmu in ba Allah shi kaɗai ba. Allah na iya haka ta hanyar ƙudurarsa da ƙarfinsa da ikonsa da mashi'arsa. Ya ƴan uwa, dole in ka zo ka karanta wannan addu'arka kamar kana yin shelar kai matalauci ne baka mallakar rayuwar. Ka talauta daga mallakar rayuwa baka iya yi, haka ka talauta daga mallakar kashe wani baka iya kashe wani. Ka ta'allaka rayuwar kai zuwa ga Allah shi kadai. Shi yasa Annabi Muhammad a cikin addu'ar sama ko roƙon Allah zai yayin da wata damuwa ta dame shi sai ce ya hayyu ya qayyumu, ya rayayye ya wanzajje, bi rahmatika astaghith, da rahamarka ne rayayye wanzajje nake neman agaji da tallafi. Aslih li sha'ani kullahu, ya Allah duk rayuwata Allah ka ginganta min ita, ka gyara min ita, wala takilni ila nafsi tarfata ayn, Allah kar ka banni da kaina koda kiftawar ido ne, dan ba zan iya wa kaina komai ba.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.